Idan malami zai shiga siyasa, to ya ji abin da shekaran jiya aka faɗa ma Sheikh Pantami. Ya je zai yanki katin APC. Shugaban jam'iyya a gurin katin yake faɗa, to malam ya shigo jam'iyya yanzu. So da haka malam ya sani za a zo kamfen a yi kiɗa, malam ya tashi tiƙawa. A gaban shi ya faɗa. Mutane na ji, clip ɗin na yawo, kila kai ka gani ko? To in ko abin da zai kai malami sai ya zubar da kimar da Allah ya bashi, to wallahi a kiyaye wannan. An gana Hausan ai, tunda dai ba la ilaha illallah ce ba, ba Muhammadu Rasulullahi ba ne. Domin Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Ya kamata lalle a cikin ku akwai mutane waɗanda suke kiran mutane zuwa ga aikata aikin alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, suna umarni a kyakkyawan aiki, suna hani daga mummunan aiki. Dan saboda Allah, babban mutum ya tashi a podium yana rawa, malami na addini, saboda Allah ma'arufu ne ko munkar ne? Munkari ne, kowa ya sani. Saboda ya kamata malamai su kiyaye wannan. Kuma waɗanda suke cewa a'a, ai malamai su shiga, to tsaya. A baya an yi zamani da Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Sheikh Ibrahim ya samu karɓo da duk ƙasar da ya je shugaban ƙasa ke tare shi. Bai shiga siyasa ba, amma yana ba shugabanni shawara su abin da ya kamata. A nan gida Najeriya mun yi su Malam Abubakar Gumi, ya shiga siyasa. Mun yi Shehu Nasiru Kabara, ya shiga siyasa. Mun yi Sheikh Ɗara Bauchi, ya shiga siyasa. Su Professor Halil Binji sun shiga siyasa. Amma za su gaya ma waɗanda suke siyasan gaskiya, za su gaya ma waɗanda suke shugabanci gaskiya. Saboda haka ya kamata malamai su kiyaye mutuncin kansu. Ya kamata malamai su san shiga siyasa da hayaniyar 'yan siyasa ba nasu ba ne. In an baka wani mukami ba na takara ba, ba na zaɓe ba, wanda kake ganin zaka iya aikata aikin alheri, falillahi alhamdu, kana iya ansa ka aikata aikin alheri. Ko mun ga irin su daban-daban waɗanda sun samu mukamin sun aikata aikin alheri. Amma siyasar Najeriya ta yanzu, maganar gaskiya, ba ta malamai bace. Amma muna neman mutanen ƙwarai. Ai ba malamai ba ne kaɗai mutanen ƙwarai. Akwai mutanen gari da in ka ba su amana za su riƙe maka. Misali, yanzu da na kawo Makarfi sanda ya gwamna, a cikin manyan mutane ni wanda na sani a ƙasar nan, in ka ce na faɗi mutum uku wanda in sun yi alkawari ba sa saɓawa, to a cikinsu tabbas gwamna Makarfi zai zo. Ban taɓa ji ko na ga inda ya alkawari ya saba ba, bai taɓa ba. In ya ce eh, ba zai taɓa ce ma a'a ba, ko da naman jikin shi zai yanka. In ya ce maka a'a kuma zai ce ma eh ba. To akwai mutane irinsu masu alkawari, masu kamanta gaskiya, masu amana. Amma malami ya bar karantarwa ya tsaya takara, yana hawa mumbari yana ƙarya a gaban mutane, an san ƙarya ce, yana kare wani abu na ra'ayin wasu, gaskiya wannan ba daidai ba ne. Wa ma kana lil mu'mini liyanfiru kafatan, bai kamata muminai su watse ga baki ɗaya ba. Falawla nafarun min kulli firqatin minhum, ko da an sami mutane daga kowane ɓangare na cikin muminai, li yatafaqahu fi dini, su je su fahimci addini. Don sun fahimci addini sai su ne wal yanzuru qawmahum idza raji'u. Kaji Allah ya ce su ma mutanen su wa'azi in sun koma gurin su. Saboda haka malamai su ga ma shugabanni gaskiya, su faɗi gaskiya, ba sai sun shiga ba. Allah ya dace da mu. Abin da muka yi daidai.